To, yau dai 1 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Wannan huduba ta mu ta yau ta yi magana akan son duniya da kuma tsoron mutuwa. Wannan shi yake nuna maka cewa irin yadda al'amura da kuma mutane suka fada cikin son duniya din, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce, wato za ka ga mutane suna ta faɗi tashi akan nemanta, sa'annan kuma suna ta gasa tsakaninsu, wa takathurun fil amwali wal aulad, da 'ya'ya da gidaje da motoci da sauransu. Za ka suna ta faɗi tashi, har ma mutum zai iya faɗa da ɗan uwansa ya cutar da shi ta hanyar da bata dace ba. Wannan shine mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan Allah Ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ita rayuwar duniya ba abin da yake cikin ta banda rudani da fitina da bankaura. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar wa dirham wal khatifa wal khabisa, in utiya radi wa illam yuta lam yarda. Za ga bawan kuɗi, bawan naira, bawan dala, bawan riga, bawan katifa, bawan bargo, haka za ga mutane suke. In an bashi sai ya yadda a tafi tare da shi, idan ba bashi ba, ba ruwansa, lam yarda, shi baya cikin tafiyar. To wannan kaga ya zanto wanda ya kashe zuciyarsa kenan. Duk wanda ya kashe zuciyarsa ko wato duniya zai ta bi, kuma duniyan ba za ta samu ba. Sannan duk abin da ya samu din ba zai yi albarka ba, lokaci ɗaya zai watse. Wannan shine mafi girma. Idan yau har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita tare da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ya ce mai fidda ku, su ce yunwa ne ya fidda mu. Daga ƙarshe a kawo musu abinci su ci su ƙoshi. Annabi ya ce sai an tambaye ku wannan ni'imar da kuka sha. Ashe kenan kaga duniyar ma ba abun so bane, saboda wani hadithin Annabi ya ce inna dunya mal'una wa mal'unatun ma fiha dhikrullahi ta'ala wa ma walahu aliman wa muta'allima. Duniya la'ananniya ce, abin da ke cikin ta ma la'ananne ne, sai ambaton Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi da ɗalibi da malami. In mutum bai shiga cikin wannan category ba, shi ma la'ananne ne. To wannan kaga duniya gaba ɗayanta dai ba komai bace, ba wurin sharholiya bace, ba wurin jin daɗi bane, wuri ne na banza da wofi. Amma mafi girma na lahira shine mafi yawa. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma indallahi khairun wa abqa, afala taqilun. Abin da yake na duniya jin daɗi ne kawai na lokaci kaɗan, na lahira shine mai wanzuwa wanda yake dawwamamme. Wannan fa shine. Allahu a'lam.
Akan kalame saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna kira ga duk waɗanda suke da hannu da shuni, ba sai an roƙe su ba, su ɗauka su bayar. Wanda suke neman duniya su wadatu da abin da suke bukata, abin da suke da shi din su wadatu da shi. Wannan shine shawara na ƙarshe. Duk wanda yake da abu, komin abin da kake samu, komin kankantansa, ka wadatu da shi a cikin ranka. Idan ka wadatu da shi, to alhamdulillah, Allah zai maka wadatar zuciya, kuma zai baka, kuma mutane za su fahimci cewa baka da shi amma kuma kana da shi. Sai su ga baka da shi, suna ganin kaman kana da shi, alhali kuma baka da shi. Saboda wadatar zuciya Allah ya baka. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. Don me? La yasaluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon kowa komai. Wannan shine kira na na ƙarshe, mutane su wadatu da abin da suke samu, kar su tsaya su tayar da hankalinsu, saboda duniyar fitina ce. Sa'annan kuma za ka ga duk wanda yake son duniyar, ƙarshe za ka ga ya samu, shi kuma yana tsoron mutuwa. Allah ya samu dace.